Kwankwaso ya mayar da martani ga Sheikh Jingir tare da shiga batun Pantami da Rarara. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran siyasar Kwankwasiyya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya mayar da martani kan kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir dangane da batun tsarin Muslim Muslim da kuma goyon bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin wannan martani ne kuma Kwankwaso ya karkata ga batun Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, inda ya bayyana ra'ayinsa kan yadda tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani ya shiga harkokin siyasa da kuma suka da ake masa daga 'yan siyasa da masu sukar gwamnati. Kwankwaso ya ce ya kamata Sheikh Jingir ya fara duba abin da ke faruwa a cikin gidan Shugaba Tinubu kansa kafin ya ci gaba da matsa lamba kan batun tsarin Muslim Muslim. A cewar Kwankwaso, kasancewar Shugaba Tinubu musulmi ne, yayin da matarsa Oluremi Tinubu Kirista ce, da kuma kasancewar wasu daga cikin 'ya'yan shugaban suna da bambancin addini, ya sa bai kamata a riƙa kallon batun tsarin Muslim Muslim ta wannan fuska kawai ba. A yayin da yake magana kan siyasa da yadda wasu mutane ke fuskantar suka bayan sun shiga harkar siyasa, Kwankwaso ya taɓo batun Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Ya bayyana cewa Pantami, wanda ya shahara a matsayin malamin addinin Musulunci kafin shiga harkokin gwamnati da siyasa, bai kamata ya yi mamakin fuskantar suka daga abokan hamayyar siyasa ba bayan ya shiga siyasa. Kwankwaso ya yi nuni da cewa Dauda Kahutu Rarara ya taɓa yin kalamai masu zafi a kansa da kuma wasu tsaffin gwamnonin Kano, ciki har da Abdullahi Umar Ganduje da Ibrahim Shekarau. Saboda haka ya ce shiga siyasa na zuwa da irin wannan ƙalubale, kuma mutum ba zai bar harkar wa'azi ya shiga siyasar jam'iyyu sannan ya yi tsammanin za a ci gaba da kallonsa a matsayin malami da ba za a yi masa irin sukar da ake yi wa 'yan uwansa na siyasa ba. Kwankwaso ya kuma yi magana kan tarihin matsayar Pantami game da jam'iyyar PDP, yana mai cewa ya taɓa yin kakkausar suka ga jam'iyyar a baya, amma daga bisani ya shiga cikinta tare da neman takarar gwamna a ƙarƙashin tutarta. Wannan ce ta haifar da ƙarin cece-kuce, musamman ganin yadda a kwanakin baya ma ake ta muhawara kan kalaman Dauda Kahutu Rarara da suka jawo masa cece-kuce da kuma matakin shari'a da aka ɗauka kan wasu kalamansa game da Pantami. Batun Pantami da matsayinsa na baya game da PDP ba sabon abu bane a wannan cece-kucen. A baya-bayan nan ma Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya yi habaici cikin raha lokacin da Farfesa Pantami ya kai masa ziyara a gidansa da ke Bamaina. Lamido ya tuna da irin kalaman da ake yi wa PDP a shekarun baya, musamman lokacin da jam'iyyar ke kan mulki, inda ya yi tsokaci kan yadda wasu daga cikin masu suka ke yi wa jam'iyyar kirari da kalaman da suka hada da jam'iyya alkafira. Haka ya sake dawo da batun tsaffin kalaman Pantami da matsayinsa na baya game da PDP, musamman yanzu da ya zama ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar. Maganar ta ƙara ɗaukar hankali ne saboda siyasar shekara ta 2027, inda Pantami ya shiga cikin manyan jigajigan da ake magana a kansu a siyasar Gombe. A gefe guda kuma ana ci gaba da samun cece-kuce kan yadda wasu malaman addini da 'yan siyasa ke kallon batun Muslim Muslim, musamman bayan zaɓukan shekara ta 2023 da kuma shirye-shiryen babban zaɓen shekara ta 2027. Saboda haka martanin Kwankwaso ga Sheikh Jingir ya buɗe ƙofa ga tattaunawa kan batutuwan addini da siyasa, kafin daga bisani batun Pantami, PDP da kuma kalaman Rara ya shiga cikin hirar. Rahotannin baya sun tabbatar da cewa Pantami ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin da suka shiga harkokin siyasa, kuma a halin yanzu sunansa yana cikin waɗanda ake tattaunawa a siyasar Gombe ta shekara ta 2027. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.